Na'am.
كأنه هو.
Amma ya kamata a samu a gabatar ai. Kai tsaye. Yawa.
A shi godiya zai.
Yawa, eh.
Mala Anas.
Wannan. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yau 15 ga watan 10 shekara ta 2025 a miladiya, a wannan rana ta Laraba, ga mu a garin Kaduna, a garin gwamna. Bayan gama taro da wa'azi, mun samu gayyata ta ɗaya daga cikin 'yan uwa, garkuwan sunna, Sadiq Abubakar, wanda ya gayyaci malamai da almajirai a zo a yi a sha, a ci abincin dare, a yi zumunci a gidan shi.
Nura, da Allah a buɗe malam gate.
Kuma alhamdulillah ga malamai sun halarta, an hallara. Za mu ɗan so mu ji a 'yan kalmomi daga bakin maluma, domin bai kamata a irin wannan haɗuwar ba mu amfana da gwalagwalan kalmomin da suke bakin waɗannan gaggagaggan malaman namu da suka zo daga faɗin Najeriya baki ɗaya ba. Da farko insha Allah zan ba da abin magana zuwa ga Profesa Mansur Isa Yalwa, wanda ya zo daga jihar Bauchi, zai fara ba da 'yan kalmomin shi.
Baka ce gwanin barista ba.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
Kalmomi na bayan godiya ga Allah madaukakin sarki guda biyu ce. Ta farko ita ce ta godiya ga shi mai masaukinmu wanda ya marabce mu, shi garkuwa Alhaji Sadiq, da wannan alkhairi wanda yana ɗaya daga cikin mafificin alkhairi da Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya kwaɗaitar a kai cikin faɗinsa at'imu ta'am ko at'imu ta'am.
Facebook ɗin shi yana Facebook ɗin garkuwa.
Saboda haka ciyar da abinci yana daga cikin mafi alherin abin da za ka yi domin a ƙarfafa danƙon zumunci da ƙauna a tsakanin al'ummar musulmi. Yana da wannan ƙoƙarin koyaushe muka zo Kaduna, yana ƙoƙarin istidafan mu ya zo a ci abinci kuma a yi raha a kuma yi zumunci. Abu na biyu shine yadda ya ƙoƙarin haɗa mu. Ba koyaushe ne muke samun damar da muke haɗuwa haka ba. Mu kuma kullum muna son abin da zai sa Allah ya ƙara haɗa mu a fuskokinmu bayan ya haɗa zukatanmu. Dama zukatanmu, alhamdulillah, muna ji ka kalbi rajulin wahid. To amma idan har muka haɗu kuma da fuskoki da gangan jiki, sai aka ƙara da zumunci, to zuciyar tana ƙara ƙarfafa wajen wannan ƴan uwantaka. Kuma kullum abin da muke jin daɗi shine mu da muke kan tafarkin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna fata ashe muna samun damammakin da za su riƙa haɗa mu haka, muna ƙara ƙaunar juna da kusanci da juna da fahimtar juna da kuma ƙara ba wa juna ƙarfin gwiwa akan wannan aiki da muke kai, wanda yake cike da ƙalubale da yawa. To amma kuma yawan haɗuwar mu a cikin munasabat irin wannan yana sa kullum mu ƙara samun yadda za mu ƙarfafa da junanmu. Muna fata Allah Ubangiji ya tabbatar mana da abin da ya ce al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin illa al-muttaqin, ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. To muka zama daga cikin waɗanda suke masu tsoron Allah, waɗanda za su zama ɗan uwantaka da abotarsu ta yi amfani a ranar kiyama, to lallai mun ci babban rabo. Kuma yana ɗaya daga cikin abin da zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa akan wannan shine ranar da muke sa ran Allah Maɗaukakin sarki cewa yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, yawma tabyaddu wujuhu ahli sunnati wal jama'a wa taswaddu wujuhu ahli bid'ati wal furqa. Kaga muna fata ya zama mun shiga cikin wannan. Allah Ubangiji ya tabbatar da mu.
Amin.
Allah ya ƙara ƙarfafa wannan danƙon zumunci a tsakaninmu kuma ya sa mu gama lafiya.
Amin.
Na gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda aka ji, an ji bayani daga Prof Mansur Isa Yalwa, wanda kun san mu Ahlus sunna wayayyu ne mu, bayan kasancewarsa gwanin Alkur'ani, malamin addini, kuma barista ne.
Ba zan faɗi abin da nake faɗa ba, ina faɗa wa Barista Isa Adam masu lauya magana, malam baya lauya magana. Yanzu akwai a yayana wanda na ji ana gaya mai wani suna Jambiro, maganin daƙiƙin yaro. To amma ni da na san sunan namijin damusa da Hausa, da abin da zan gaya mai kenan, saboda dalili biyu. Wai suka ce damusa mai kyan riga, suka ce kowa ya faɗa da damusa ku duba jikinsa. Ai kun ga haɗuwar da aka yi a zaman ba a ƙarke da daɗi ba. Sheikh Lawal Abubakar Shu'aib Triumph shine zai ba mu 'yan kalmomi yanzu.
Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Da farko ina addu'a ga wannan bawan Allah kuma dan uwa Alhaji Sadiq Garkuwa, bisa ga yadda sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta koyar. Idan mutum ya girmama ka, ka ci abinci a wajensa, to kai masa addu'a. Akala ta'amakum al-abrar wa aftara indakum as-sa'imun wa sallat alaykum al-mala'ika. Muna fatan wannan abinci da muka ci, Allah maɗaukin sarki ya ciyar da kai madadinsa a cikin Aljannatul Firdaus.
Amin.
Kuma yadda Allah ya haɗa mu a wannan waje, a wannan gida naka, Allah maɗaukin sarki ya maimaita mana irin wannan haɗuwa a aljanna. Kuma Allah ya saukar da albarka a cikin wannan gida. Allah maɗaukin sarki ya ƙara maka albarka, ya ƙara maka arziki mai amfani. Hakika sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kasance idan sun haɗu da juna za su rabu, sukan ce mu yi wa junanmu nasiha, ko da mu karanta wa junanmu suratul asri ne, wanda Imamu Shafi'i yana faɗa da a ce Allah bai saukar da wata sura ba ga bayinsa sai suratul asri, da ta ishe su. Idan muka kalli saƙon suratul asri, bayan Allah maɗauki ba da dama, kuma lokaci Allah maɗaukin sarki zai mutane hisabi a kansa a ranar gobe alkiyama. To muna fatan Allah maɗaukin sarki ya albarkaci lokutanmu da ayyukan alkhairi, ya kame hannuwanmu gabaran yin ayyuka na sharri waɗanda za su zama mana abin nadama.
Amin. Amin.
Allah maɗaukin sarki ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka alkhairi. Malami na gaba yayana Sheikh Yahaya Shehu Mai Mota, aminin Malam Barista, shi ne wanda zai ba mu jawabinsa yanzu.
Wanda ba shirka ko ina.
Eh, ba ko ya haddace.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka ji daga bakin Prof da kuma ɗan uwa Malam Lawan, ina gani sun wakilce mu wurin yin godiya da wannan alkhairi da wannan ƙauna da wannan zumunci da shi Malam Garkuwa ya nuna mana. A kullum yana da kyau mu sani cewa ba arzikin da Allah zai ma sama da arzikin jama'a. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya sa kana da mutunci a idon mutane, kai ma kana mutunta mutane, to Allah ya yi maka arziki na zamantakewa. Domin shi ɗan adam Allah ya girmama shi kuma yana so a girmama shi. Duk yadda ɗan adam kake ganin sa a wulaƙance, to yana da kima a gurin Allah. Baka san menene alaƙarsa da Allah ba. Tunda Allah Maɗaukakin sarki da kansa ya ce, "Wa laqad karramna bani Adam", mun girmama ɗan adam, to baka da wani hanzari sai dai ka girmama shi, domin baka san alaƙarsa da Allah ba. Hadisi ɗaya zan ja hankalinmu a kai, wataƙila zai iya zame mana izina. Hadisin da yake cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, hadisin Anas bin Malik, idan ban manta ba, cewa akwai wata dattijuwa da take yin tsince-tsincen ƙazanta a masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce tana yin shara a masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwana biyu sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ganta ba, ashe ta rasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da bai ganta ba sai ya tambaya. Ya tambaya, sai sahabbai suka ce, "Ya Rasulullah, Allah sarki, ai ta rasu." Sai fuskar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta canja. Sai ce, "Me ya hana ku sanar da ni lokacin da ta rasu?" Suka ce, "Ya Rasulullah, ta rasu ne da daddare." Sai Muka ga kar mu matsanta ma, muka haɗa ta, muka yi mata sutura, muka binne ta. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya fuskanci kamar suna rena sha'aninta, har ma bata kai darajar da za a taso shi da daddare ba a kanta. Sai ya ce, "Dulluni ala kabriha, ku nuna min kabarinta." Ya je gaban kabarinta, ita ce matar da ya sallace ta, tana kabarinta. Bayan kuma ya gama sallatar ta, ya jiyo ya ce da sahabban da suke gurin, ya ce wannan kaburburan da suke gun nan cike suke da duhu akan wanda suke ahalin kabarin, amma Allah ya haskaka musu yau ɗin nan saboda sallar da ne wa matan. To kaga ana ganin ba kowa ba ce, har an raina sha'aninta, bata kai darajar da za a taso Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda ita ba. Amma sai gashi Allah maɗaukakin sarki ya mata wannan daraja, kowa da yake cikin makabartar ya ci albarkacinta. Ba a san menene alaƙarta da Allah maɗaukakin sarki ba. Don haka duk wanda Allah ya haɗa ka mu'amala da shi, baka san me alaƙarsa da Allah ba. Yi ƙoƙari ka yi alaƙa da shi ta girmamawa da mutuntawa. Kada ka yarda ka wulaƙanta ɗan adam, domin lokacin da ka girmama wani, baka san wa ka girmama ba. Akwai wanda za ka girmama shi, mu'amala ce ta haɗa ku, ka girmama shi, to sai ya zama na wannan sababin girmamawa ya janyo ma girma a gurin Allah saboda kyakkyawar alaƙarsa da Allah. Sannan akwai wanda za ka wulaƙanta shi, wannan wulaƙantawar ta tabbatar ma da wulaƙanta a rayuwa har abada. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa rubba ash'asa akbar, da yawa da mutanen da za ka ga su fitu-fitu, ka gan su ba kowa ba, ba riga mai kyau, sun yi fitu-fitu, sun yi wannan, ka ringa ganin su ba kowan kowa ba ne. Madfu'un bil abwab, in sun zo guri ma taro ne za a tare su, ina za ka? Amma lau aqsama ala Allahi la abarra, inda zai rantse wa Allah ya ce Allah zai kaza, Allah zai yi wannan abin dan kare kunya. Da haka ina jan hankalinmu cewa duk sanda Allah ya haɗa mu da mu'amala da mutum, to mu girmama shi a matsayinsa na ɗan adam. Allah maɗaukakin sarki ya saka wa wannan bawan Allah da alkhairi. Wannan zumunci da yake tsakaninmu, Allah maɗaukakin sarki ya sa sababi ne na ci gaba da zumuncin har cikin aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Malam Yahaya Shehu Mai Mota, na jima ina yi wa ɗalibai wasicci da lazimtar da bibiyar karatuttukan Malam Yahaya. Gaskiya mutum ne da Allah ya baiwa ta ba da ilimi, tataccen ilimi kuma a tsanake. Ɗan uwana ɗalibai, a lazimci Malam Yahaya. Yanzu za mu gangara gurin ɗan uwana Sheikh Malam Khamis Nasidi Baban Awwab Kano, shi ma mu ji kalmomi daga gare shi. Na mai.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, nabiyuna wa habibu qulubina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, dan mance nabiyina ba. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ma ina bin bayan malamai na, yayyuna Malam Mansur Isa Yalwa da Malam Lawal Abubakar da kawuna Malam Yahaya wajen miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma da miƙa godiya ga shi mai girma garkuwa da ya gayyace mu zuwa wannan gida mai albarka da kuma shirya mana walimar cin abincin dare. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. A mai girma garkuwa, Ubangiji ta'ala yakan yi wa bayi ni'imomi iri-iri kuma mabambanta. Ka gode wa Ubangiji ta'ala bisa ga ni'imomin da muka gani a zahiri a tattare da kai. Masha Allah dai ga matasantaka, duk da dai ka ɗan girme mun haka. Sannan mun zo mun ga gida, masha Allah, albaitul wasi'. Mun ga al'ummar da suke rayuwa a gidan. Sannan ga ni'ima ta shugabanci da jagoranci da mulki da Allah ya tattara maka a irin wannan lokaci, wanda alamu ne da suke nuna cewa insha Allah za a daɗe ana yi. Kuma ɗoriya akan wannan ni'imar shine abu.
Abin da ya burge ni, an ɗauko hanyar gode wa Allah a cikin waɗannan ni'imomi, wadda ita ce hanya ta kusantar addini da ƙaunar addini da ayyuka na addini da bawa addini kariya da ƙaunar masu addini da son masu addini da abotaka da masu addini. Da kowa Allah yake haɗawa waɗannan ni'imomi guda biyu ba, ni'ima ta duniya da kuma ni'imar da za ta ja shi zuwa ga kyakkyawan sakamako a yinin gobe alkiyama. Wannan taufiƙi ne da dacewa daga Allah, kuma ta fi kowace ni'ima girma cikin dukkanin ni'imomin da ake iya gani a tattare da kai. Da haka ka riƙe ta ƙwarai da gaske, ka yi iyakacin ƙoƙarinka wajen ƙara ɗorawa a kan abin da ake kai na addini da alaƙa da masu addini da ƙaunar addini da taimakawa addini. Ba wanda zai ɗauki wannan tafarki ya taɓe, ba kuma wanda zai ɗauki wannan tafarki ya asara, babu kuma wanda zai riƙi wannan tafarki ya yi nadama. Muna roƙon Ubangiji Ta'ala ya tabbatar da mu akan addini na gaskiya, ya ɗora mu akan aikata abin da ya so ya yarda da shi. Allah Ta'ala ya yafe mana kurakuranmu, ya gafarta mana zunubanmu, magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu da rahama. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani.
Saura 19.
Mun gode. Gode, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Fa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu abin magana ya koma gurin malaminmu, dattijan sunna, ba na jam'iyya ba, dattijan sunna, Sheikh Dr. Ali Yunus. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mashi da alkhairi, ya ƙara wa rayuwa albarka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Duba da lokaci gaskiya ya tafi, ni ma dai udifu sauti ila sauti ikhwani, godiya za mu yi ga ɗan uwa. Wannan ne karan farko da muka haɗu, amma alhamdulillah abin da ya bayyana gare mu shine alkhairi kamar yadda ƴan uwa duk suka faɗa. Kawai ina so in kira ƴan uwanmu ne zuwa ga ƙara dagewa wajen roƙon Allah tawfiƙi bisa alkhairin da muke yi wa Allah godiya akai. Alkhairi na sunna, alkhairi na riƙo da addini. Mu yawaita wa Allah roƙon Allah tawfiƙi da sabati akan wannan tafarki. So da dama abin da nake gani wani lokaci sai in ga kamar ‘yan uwa sun maida abin kamar wani abu na iyaye haka, kamar akwai nau'i na sanin kimar abin da ake kai ɗin da kuma tawfiki da Allah ya. Gaskiya ya kamata a ga nauyin wannan baiwa da Allah ya mana baki ɗaya, kuma sanin wannan shi zai sa mu dage wajen roƙon Allah sabati a kai. Hakika duk wanda Allah ya masa tawfiki zuwa ga san addini, san bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya masa kyauta da baiwa mai yawa. To amma sai na ga yan uwa kamar sun maida abin haka kawai, kamar abu ne na ba ƙaramin abu ba ne. Ya kamata mu yawaita wa Allah godiya akai, kuma mu roki Allah dace da tsayawa akan shi wannan tafarki din har zuwa ƙarshen rayuwar mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gaya mana cewa al-umur bil khawatim, al'amura suna abin da ake dubawa ƙarshe. To mu riƙa tuna wannan, muna yawaita addu'a da kuma riko da asbab da suke kawo sabati. Akwai asbab da suke sa mutum ya samu dawwama da kuma tsayawa akan tafarki din. Alhamdulillah, daga cikin manya-manya Allah ya mana baiwa da riko da tauhidi, riko da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙoƙari na ayyukan alkhairi, ƙoƙari na nesantar abin da Allah baya so. Ɗan adam ne, duk da ɗan adam kana iya ƙoƙarin ka, amma kana iya samun kuskure. Kar ka ɗauki kanka kai kafi kowa tsarki. A mu riƙa ji mu masu kusuri ne, don mu gyara 'yan kurakuranmu da wataƙila mun gafala ga ainihin lura da su. Kamar yadda nake faɗa, kada ka ruɗu da cewa ai kai ne kai ne, a'a, kai ƙoƙari ka nemi Allah ta'ala ya baka sabati akan hanyar da kake kai ta alkhairi. Mafi alkhairin hanya shine riko da tauhidi, riko da sunnar manzo Allah sallama, yin ayyuka na alkhairi, ina nufin ibadoji da makamantansu.
Sannan kuma da nisantar sabo. Wannan jigo ne ga wanda ya san addini gaskiya, ya riko da waɗannan abubuwa. Allah ya saka muku da alkhairi, ya ba mu tawfiki. Allah ta'ala ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, ya ji kan magabatanmu, ya ƙara mana san juna. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Sheikh, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu kuma sai usfurus sunna. Amma Sheikh
Wannan sai dai giwa sunna.
Masanin Alqur'ani kuma masanin lauya magana, Barista Isaac Adam.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ni ma dai zan biyo bayan yan uwana, musamman ganin yadda shi garkuwa Allah maɗaukin sarki ya sa ya tara mu a cikin wannan gida nasa mai albarka, ya shirya mana abinci na dare don mu zumunci, don mu ci tare. Tabbas, kamar da yan uwa suka faɗa, ciyarwa abu ne mai kyau wanda Allah maɗaukin sarki kan bayar da aljanna akan ciyarwa. Allah ya ba sahabbai da cewa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Sai Allah ya ce فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. Ƙarshe ce wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. To muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ladan da yake bayarwa na ciyarwa, Allah maɗaukin sarki ya baka ya kuma ninka maka. Sannan kamar yadda na faɗa, ciyarwa wani abu ne da yake da kyau a cikin musulunci. Mun kalli hadisin Abdullahi ɗan Abbas da ke cikin Bukhari, an tambayi manzon sallama a cikin musulunci me yafi alkhairi. Manzon sallama sai ce ciyar da abinci da kuma yin sallama ga wanda ka sani da kuma wanda baka sani ba. To kaga wannan abu ne mai kyau, Allah ya kaddara ya zanto cewa ka riski wannan. Muna roƙon Allah ladan da yake bayarwa ya bayar a gare ka. Maksudin wannan abu shine yan uwantaka ta addini. Alhamdulillah, mun same ka da yan uwanka lafiya a haɗe, sannan kuma ga mu a matsayin yan uwanka. To wannan ya nuna yan uwantaka ta addini. Illa iyaka nasihar da zan maka sannan a gaba ɗaya ne mana. Lokacin da kake da alaƙa da mutane, dole wata rana za a iya samun wani kyautata ma, wani ma ba daidai ba. Wannan iya daga cikin abin da Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun, sai ce fa aslihu baina akhawaykum, sai ce wattaqullaha la'allakum turhamun. Wannan bayan Allah ko da sun yi maka kuskure a rayuwa, a matsayin ka na babba, a matsayin ka na shugaba, to lallai a amfani da afuwa da rangwame, dan afuwa ba ta ƙara bawa komai sai dai izza. Sannan a zamantakewar mu kuma duka mu kiyaye kanmu waɗansu abubuwa. Allah ya ba mu waɗansu irshadat a cikin littafinsa cewa in dai ana so in uwantakar nan ta zauna lafiya, kada ai kaza, kada ai kaza, kada ai kaza. Ya fara daga ya ayyuhal ladina amanu la yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun. Sai ce wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa al-ismu al-fusuq ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Wannan duk irshadat ne dan mu riƙe wannan yan uwantakar tamu. Kuma ya ce ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ism. Na mu ringa juna kyakkyawan zato, mu ringa rayuwa da mutane a cikin abubuwan da su ne suka kamata. Allah ya ce wala tajassasu, kan mu ringa bin laifin juna, wala yaktab ba'dukum ba'da, kan mu zo muna gulmar juna. Wa yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuhu wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Sannan da ƙarshe sai Allah ya ba mu wani ƙa'ida idan muna so mu bi ko wato a samu wanda ya fi kowa a cikin mu, sai Allah ya kira mu da mutane duka. Kuma ya ce inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Sai ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Ya daga cikin abin da ya sa fahimci wannan hadisin Ibn Majah, hadisin Abdullahi dan Asima, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ayyul muslimina afdal. Mu ɗauka cewa mu ne musulmai, ma'ana duka musulman duniya da kake gani, waye yafi a cikin su? Wane ne yafi a gurin Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi sai ce kullu mahmumil qalbi saduqul lisani. Duk mutumin da ya zama yana da wankakkiyar zuciya, dan Ibn al-Athir yake cewa in ka ce kaman tulbaita, kana nufin ka share shi, ka tsaftace shi. To duk wani mai wankakkiyar zuciya kuma wanda yake da wato gaskiya harshe. Sahabbai suka ce mun san mai gaskiya harshe, amma mun san waye mahmumul qalbi ba.
Manzo Allah sallallahu alaihi sai ce zuciyar da la ithma fihi wala bagya a huwa taqiyyun naqi. Zuciyar ta zama akwai mutum ya zama mai tsoron Allah, mai tsatocce zuciya, irin zuciyar da la ithma fihi wala bagya wala gilla wala hasad, irin zuciyar da babu zunubi a ciki, babu zalunci, babu kullata, babu hasad a ciki. To haka ya kamata mu zauna don mu maintain wannan relationship din na yan uwantaka, da kuma wannan ne za mu iya facing waɗanda ba mu ba kuma mu samu nasara a kansu. Kalubalen mu suna da yawa, maƙiyan mu suna da yawa, masu su duro mana suna da yawa. Kisan Malam Lawan kaɗai ko kuma qadiyyar Malam Lawan kaɗai ta isa ta zama misali da irin zuciya da irin hikidi da irin tanadi da abokan adawa mu suke mu'amala da mu. To mu mu dunkule mu zama al'umma guda ɗaya, sai ya zanto cewa duk ƙalubalen da zai zo za mu tunkare shi. Daga ƙarshe mun kalli wannan kisa za mu ga cewa dunkulewar da muka yi a waje ɗaya, da ƴan uwa da suke wajen Kano da wanda suke Kano, ba wanda bai ba da gudunmuwar da ya kamata ya bayar ba. Kowa ya abin da ya kamata. Wannan teamwork ɗin da muka yi, muka haɗu gaba ɗaya muka yi, Allah ya kalli zuciyar mu ga da gaske muke, sai ya taimaka wa gaskiya, ya bayyana gaskiya, wanda har yanzu makiya gaskiya suna nan suna ta haushi, amma da sannu Allah maɗaukin sarki zai mana maganin su akan ka'idar inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad, akan ka'idar wa inna jundana lahumul ghalibun, akan ka'idar kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barista, Allah ya saka alkhairi. Sai Albayan. To miƙa mai. A bari minista zai cika da karatun Alkur'ani bayan a ai shi garkuwa zai yi magana ai. Yi magana, yi magana, Albayan.
Ya ce wallahi sai na yi magana. To, ya rantse sai na yi magana.
Malam Adam Abdallah.
Ni kuma na rantse ba zan yi magana ba, Shek. Eh, to ba zan yi wa'azi ba.
Eh, wa'azi ka ce ba za ka yi ba.
Ni nasiha zan ma. Wato idan Allah yana son mutum, sai ya ɗora shi akan ayyukan alkhairi. Idan yana son kuma aikin su tabbata ya ginu akan ikhlasi. Na ɗaya kenan. Na biyu, sai wanda Allah yake so yake sauraron nasiha kuma ya aiki da ita. Duk abin da malamanmu suka gaya ma na ayyukan alkhairi, to ka ƙara himma, sai Allah ya ci gaba da son ka. Sannan abin da suka yi maka na nasiha ka aiki da shi, Allah sai ya ci gaba da son ka. Don wannan abin soyayyar Allah ce. Muna fatan Allah ya so mu gaba ɗaya. Assalamu alaikum.
Na'am. Malam Albayan. Bismillah.
Na'am.
Kaji.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu na farko, bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya tara mu ya haɗa waɗannan fuskoki namu masu albarka. Abu na biyu, abin da ya faranta min rai a wannan zama guda abu biyu ne zuwa uku. Abu na farko, haɗuwa da waɗannan fuskoki na manya-manyan malamai da kuma daktoci da kuma farofesoci da Allah ya haɗa mu da su a wannan zama kuma a wannan gida mai albarka. Wannan farin ciki ne babba a ni a gare ni. Abu na biyu, haɗuwa da ni a gidan shi garkuwa, wanda na kwana na kusan 12 a gida sakamakon rashi da aka yi min na mahaifina, wanda zaman da na yi na yi ta jin alkhairan shi garkuwa ɗin, kuma cikin taimakon Allah ni ban taɓa ido biyu da shi ba sai yau, amma na ji alkhairansa sama da gurin mutum 100. To sai kuma gashi ashe yau, jiya na baro gidan kuma yau za mu haɗu, kuma gashi na ga alama tun da duk ga mutanen kirki tare da shi. To muna roƙon Allah yadda ya haɗa fuskokinmu a nan wajen, Allah ya haɗa mu a gidan aljannar Firdausi baki ɗaya, da shi da mu baki ɗaya. Allah ya sa alkhairin mu ya bi mu har kabarin mu da kuma lahirar mu baki ɗaya. Abin da muka yi duka da daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Anas Idris Muhammad.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kusan gaskiya babun da nake da shi wanda zan faɗa, wanda a babun da ya nasiha da jawabai da abin da ya kamata a faɗa malamai sun faɗa. Allah ya saka musu da alkhairi.
Kusan ni wannan zaman gaskiya kusan abin da ya ɗan tuna min shine irin hadisan da malamanmu suke karantawa na yadda za a ce ga majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tattara mutane mabambanta masu mabambantan matsayai da mukamai, a ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga matasa cikin sahabbansa, ga wani ga wani, wanda har wata ran za a ce ga abinci an kawo ko an kawo abin sha, Ibn Abbas yana dama, sahabbai manya na hagu. Annabi ya ce wa Ibn Abbas, ka bari in ba manya, kai izini. Ya ce a ni ba zan fifita rabona daga albarkarka ba na abin sha. Wanda nuni dai zuwa ga yadda Annabi sallama yake sakin jiki kuma ake musharaka da na ƙasa. To wannan ya tuna min da wannan ƙwarai da gaske, da kuma yadda Allah ya arzuta mu da malamai masu matuƙar tawazu'u da suke iya yadda su zauna tare da almajiransu a ci abinci a tattauna. Allah ya saka musu alkhairi. Ga maganar da malami ta ƙarshe ga shi mai girma garkuwa ta yadda zai buɗe zuciya kuma ya amfani da gwalagwalan sakonnin da malamanmu suka iya, wanda kusan saƙonni ne da zaka tattara karatuka da yawa kafin ka kai gare su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu kanmu mun riske su a wannan lokaci. Allah ya saka musu alkhairi baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A yanzu jawabin da za mu saurara.
Sako na minti ɗaya da Allah, sakan ɗaya ma. Wannan shine mahaifi ga shi garkuwa da yake zaune, kuma suna ɗan cikin wata jarrabawa. Ya kamata gaskiya ku sani don ku sa su addu'a. Akwai an je har gida domin an yi musu kidnapping. An ma sace iyalin sai kusan kwana wata 3 kenan har yau ba a ganta ba. Har ma kuma akwai yaron sama da aka kashe shi wanda aka kashe. Haka suna cikin wannan jaraba, haka suna buƙatar addu'a ƴan uwa sosai akan wannan ƙadiyya. Kuma in Allah ya sai mu je mu gaisa da shi sai mu wuce.
A ƙarshe garkuwa zai yi bayani sai ba wanda ya rufe. Duk wannan abin da ake ta faɗa na alkhairan garkuwa, wallahi mu mun san wannan a shekara 20 ba kaɗan. Lokacin da muka zauna da shi muna tare a Sudan, tun a wannan lokacin ya nuna waye shi da kuma irin mu'amalar da yake da ita, duba da waɗanda suka je tare, amma yadda ya fice a cikinsu. In za mu saurari jawaban shi sai mu rufe da karatun Alƙur'ani daga gurin ministan musabaka, minista nawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ban so in ce komai ba, sai dai kuma ya cancanta ne godiya. Nakan ji malamai na da suka yi maganganu da ya gabata ana min godiya. La shukra alal wajib, kamar da Laraba suka yi magana. Kusan wannan an sharrafa ni ne, haɗa wannan fuskokin kuɗi na ko wani abu na ko mulki ba zai iya haɗa ba. Yadda ce ta Allah da kaddarawa ta Allah. Fata na Allah Ubangiji ya sa wannan zumuncin da aka zo min gida ya ɗore daga nan har Allah ya kai mu zuwa gidan aljanna. Allah ya mai da ku gida lafiya, Allah ya ƙara muku lafiya. Ilmantarwa da ake yi kuma akan tauhidi da sunna, Allah ya ƙara riƙe diga digan mu akan ta. Dama nan gidan jaddada sunna ne, Allah kuma ya kawo. Insha Allah muna nan. Roƙo da zan yi na gaba shine dan Allah dukkan ku, ban ɗauke wa kowa ba, duk lokacin da aka zo gida gari Kaduna a ɗauka nan kamar kana da iko da gidan nan, kuna da iko tun da jam'i ne. A sanar da mu da abin da ake buƙata, insha Allah za mu yi iya kamantawa mu bi idnillah. A ƙarshe ina godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Babban amini na. Assalamu alaikum.
To minista, sai kai mana ayoyi a taƙaice.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين
آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟
بارك الله فيك. بارك الله وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.
Wani shafi?
Ministan
Okay.